Auren Dr. Aisha Kwankwaso da Fahad Dahiru Mangal, Mai Bakin Kiss ta ɓallo rikici da Hassan Makeup. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a ji yau aka ɗaura auren Dr. Aisha Kwankwaso da Fahad Dahiru Mangal. Dr. Aisha dai ta kasance ya ga Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun tafiyar siyasar jam'iyyar NNPP ta ƙasa. Inda ta auri ɗan gidan shahararren attajirin nan mai suna Ɗahiru Mangal, wanda a halin yanzu fa ma'auratan sun tare. Lalle wannan aure da aka yi shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ta ɓangarori daban-daban na faɗin duniya suke ta tura saƙonnin godiya da kuma mutuntawa da kuma taya murnan wannan aure da aka gudanar. Lalle wannan aure ya ba mutane sha'awa ganin yadda amarya ta yi diresin ɗin da ya dace da sauran wasu abubuwa dai. Ga dai faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
There is no other Aisha. Dr. Aisha, actually a doctor. How great is that? So, ba zan kula Aisha da yawa ba because duk wanda garo ɗan baka any family, in aka ce maka easy, ya Aisha, Dr. Aisha, she's one in the 7 billion people that exist on earth. So we're not going to ask for much. We're trying to be reasonable. We are going with 20, what was it? 25 million British pounds.
Yayi kaɗan, inda za ku ce mu ba da 1 billion ne. An ƙara muku a
Allah Takbir! Allahu Akbar! Masha Allah. Buhu za mu ba ku ko?
Ah, no, haba kai da Allah.
Jama'a, abin da ƙawaye suka ce shi ba abu ne na siya ba, duk kuɗin duniya in aka haɗa bai
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Khadija Mai Bakin Kiss fa ta ɓallo rikici da Hassan Makeup, inda a halin yanzu Khadija Mai Bakin Kiss ta kutuntuma Hassan Makeup na Maguzawa kan cewa rikicinsu da ya ɓalle ne ya jawo wannan duka abu. Lalle Mai Bakin Kiss ta karɓi laifinta, inda ta ce ta san laifinta ne wannan faɗa da aka fara na Hassan Makeup, amma haka ba zai hana ta ci ƙaniyansa ba, saboda ya shigo jihar Kano kuma manya-manyan 'yan mata da sauran 'yan Kannywood suna ta zuwa gunsa, wanda ta kira hakan a matsayin rashin aji. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta yi maganar rashin aji ganin yadda mata suke ta tururuwa zuwa gun Hassan Makeup, inda ta ce ai ya kamata ma shine zai biyo ku, ba ku ku bi shi ba, da sauran wasu abubuwa dai. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku abin da Khadija Mai Bakin Kiss ta faɗa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
A gurguje dai magana.
Gaskiya faɗa na da Hassan Makeup ni na jawa kaina, tun da ni na shiga sabgasa da ne magana a kansa, ne magana akan yan fim. Amma Hassan Makeup, tabbas na san ni ce ban da gaskiya, ni na jawa kaina da na shiga sabgar ka. Amma uban ka ya da ci durin uwarsa, Hassan Makeup ɗan luwaɗi tsinanne mai cutar kanjamau. Idan ka ragan ubanka ya ci durin uwarsa, inda wutar da aka sa ni kan ka bar gari ka saka ni. Tabbas ni ce ban da gaskiya, Hassan Makeup, da na shiga sabgarka na yi magana a kanka, ni ce ban da gaskiya. To amma faɗa da gaskiya ganganci ne. Ubanka ya ci durin uwarsa in ka ragan, tsinanne mutsiyaci, kare ɗan karya, ɗan luwaɗi mai ɗauke da cutar kanjamau, wanda aka yi mai da shan roba a takashi aka zurmuka mai ice a kansa yake zama. Ka san me yake faruwa? Ba Murja zan zo zan shiga wa faɗa ba. Dan da faɗan Murja an shiga tun sanda kuka fara yi zan shiga. Faɗa na ne wannan ni da kai wanda ya sa na yi magana a kanka ne maka wasa ka ɗauke shi da faɗa. To faɗa da gaskiya ganganci ne, tsinanne mutsiya na ci wanda ya sha nonon baƙar karya, mutsiyaci ga falalle. Ai babu babban jaki jakai ma irin matan da suke zuwa gurin su gurinka, ka shiga jikinsu ka gama haɗa musu rasu da ka daga daga baya kana cin zarafin su, kana wulaƙanta su. Wulakantaccen Allah kare. Duk wanda yake so in ci gaba da cin gutsun uwar Hassan Makeup, dan Daudu, dan luwaɗi mai cutar kanjamau, mutsiyaci wanda garin su ya gagare shi zama ya hauro Najeriya, karuwai suke taruru masa, ya sa min a comment section.
Ban taba ganin gidadawa ba irin celebritan fim. Wai Hassan Makeup ne zai zo kowace asha ta taka ta je wajen su saboda ba ku da aji, ba ku da class. A ce kuna celebritai, shi da zai je gun ku kuke zuwa gurinsa. Wannan wani zubar da mutunci ne? Eh, ni kun ga ban je ba, amma ku, ni da nake celebrity din TikTok ma ban je ba, wai sai ku na fim ku da kuka je saboda zubarwa da kai mutunci da kima. Ko kuna gudun zagi ne? Zagi dai da ranar ta ɗaya ya zagi gindin uwarku ko na gwal ne, ba fasa zagin ku zai ba. Gwanda ma in ya zo ku bari ya taka ya je inda kuke, ba wai kai mai mashin ɗin nan, ba wai ku taka ku je inda yake ba. To yanzu haka ya fito da update din wata tsirara a cikin waɗanda suka je ɗin, tana can ta saki guri ya fake ta yi mata bidiyo. Kashe mun bidiyo.
A gurguje dai, duk wanda yake so ya ga bidiyon da Hassan Makeup ya wa budurwar da ta je wajen shi a hotel, guri ya fito mata, shi kuma ya faka ya mata bidiyo, ga lamba ta nan akan account ɗina na TikTok, ka ɗauka kai min magana ta WhatsApp, ka biya ni in tura maka. Za ka ga bidiyon da Hassan Makeup ya faki guri ya galla wa celebritan fim da suka je gurinsa kai ziyara. An so fara ta buɗe babban fara ya zabga mata bidiyo. Guri ya sha wuta haka Hassan Makeup ya ɗauko shi, gashi nan guri ya ƙato ya haka. Eh, tabbas na san ni mace ce, kuma na tabbatar wata ran ni uwa ce, amma ba zai yi ɗan Daudu butulin Allah ya zage ni a ce ban rama ba. Da ne mai bidiyo, wallahi ba ne mai bidiyo wai don mi faɗa ba ne da shi a midiya. Na yi bidiyo ne domin raha, ina tsokanar shi, ba wai ne mai bidiyo ba ne domin zagi. Amma har idan ya mai da abin faɗa, wallahi ya min zagi ɗaya, ɗan luwaɗi mai cutar kanjamau wanda ya ɗauko ta kashinsa a za aka zare ta asibitin Murtala aka yi mai da shan roba, idan ya zage ni wallahi ko zai mun in koma inda na fito sai na rama. Wallahi na tabbatar ni uwa ce wata ran, amma na tabbatar da cewar ba zan taɓa yadda kare da ƙiƙi jahili mai ɗoyin gaba ba ɗan ɗau.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa auren Dr. Aisha Kwankwaso da fa Ɗahiru Mangal ya ƙayatar da al'umma, inda halin yanzu maganan da ake yi kawai shine na wannan aure ya karaɗe arewa baki ɗaya, inda ake ta musu fatan alkhairi, ake ta tura musu saƙonni da kuma kyaututtuka domin nuna farin ciki saboda wannan haɗi da aka yi. Kana kuma kun ji cewa Mai Bakin Kiss fa ta ɓallo rikici da Hassan Makeup a halin yanzu, inda Khadija Mai Bakin Kiss ta yi alawade da matan Kannywood da suke zuwa gurin Hassan Makeup da sauran wasu maganganu dai da ya faru, inda ta yi alawade da wannan abu. Lallai Hassan Makeup dai sai dai mu ce ya zama poison, domin kuwa a hotel ɗin da ya zauna ma an kore shi. Yanzu haka yana ɗaya daga cikin gidan ɗaya daga cikin Kannywood actress, wato jarumar Kannywood, amma ba a san waye ba. To masu sauraro, kar kuma ta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.